A yi nisa, muna ta bayani yanzu da Hausa, da an mana tilasta mu yi fansa, cikin mu a duba bai da makusa. Majority mu ne tun daga farko, da kwantuna yanci na mu yi karko, mu noma gyaɗa aka bar mu da bawo, arewa da kun tafi gara ku dawo, kullum kamar jiya ya aka bar mu a baya. Abinci ashe gatan shi tukunya, a nan aka je ƙauye da maraya, a sace mutum daji ya ka kwana.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa karo na 47 a cikin wannan shiri na Don Tuwon Gobe. Shiri ne da yake tattauna akan wasu daga cikin baƙin al'adu da ɗabi'u da suke shigo mana a matsayinmu na al'umma, suna gurɓata tarbiyya da yarda da aminci a tsarin zamantakewa da aka samu da su. Muna tattaunawa da nufin nusarwa da fargarwa da jama'a da sandan sanin halin da ake ciki domin ɗaukar matakai da za su dakushe illar matsalolin ga jama'a da nasabarmu.
Abinci ashe gatan shi tukunya, a nan aka je ƙauye da maraya, a sace mutum daji ya ka kwana. Rashin ilimi ya addabi kowa, game da talauci an dafi nan ma, da na tuna wannan sai na yi kuka.
Makonni 3 kenan muna tattaunawa da Bashir Sharfaɗi akan amfanu da illolin dandalin sada zumunta, wato social media. A makon shekaran jiya mun tattauna akan alfanu. A makon jiya mun tattauna akan illolin na social media. Wasu daga cikin illolin su ne karya tarbiyya da koyar da fitsara da rashin kunya da rashin sanin ya kamata da yaɗa kalamai da hotunan batsa da tsiraici. Sannan akwai matsalar yaɗa labaran ƙarya waɗanda kan iya haddasa husuma da ɓata zumunci da hargitsa amana da zaman tare. Dagula harkokin tsaro da ɓata kuɗi da ɓata lokaci wajen kalle-kallen abubuwa marasa amfani suna daga cikin illolin social media.
Arewa ku dawo hayyaci kuma, muna ta kira yau gara mu farga.
Yau, insha Allah, za mu tattauna akan mafita daga illolin dandalin sada zumunta, wato social media. Bashir Sharfaɗi, barka da zuwa.
Baba, barka dai.
Sunana Adamu Ismail Garki, ni ne zan gabatar da shirin tare da Goga Tijjani Adamu.
To masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku, kuma za ku iya lalubar mu idan mun ba da dama akan layi a 07034943000. Lambar ita ce 07034943000. Sannan maimaici shirin Allah mu a ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na safiya. Barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, Malam Tijjani, to ga goga ga goga.
Karamin goga. Shi kuma ban goga ko.
To ban san ta inda za mu fara ba. Za mu nemi jama'a ne su ba mu ra'ayoyinsu akan abubuwan da muka tattauna da kuma tambaya kan wato akan ko wani abun da ba su fahimta ba, ko kuma a'a za mu koma ga Bashir Sharfaɗi ne ya ɗora akan wato mafita daga waɗannan illoli. Ina ganin wanne ya kamata mu fara yi?
A taƙaice watakila kafin wayar Goga Tijjani ta fara harbawa, sai in taƙaice mafitar.
Mu fara zuwa.
To.
In ya so daga ita sai a ba mutane, kamar yadda baba ya faɗa, yau ranar ta mutane ce gaba ɗaya. To a makonnin baya mun kawo riba ko alfanu, sannan mun kawo kuma ƙalubale da illolin da ake iya fuskanta a sakamakon amfani da su waɗannan kafafai.
To a alal hakika waɗancan abubuwa duka abin da ya kamata a ce mutum ya yi nazari ne. To duk bayan ya yi nazari, tunda dai wannan abin ya zama abokin rayuwa da shi, in mutum ya ce ba zai mai rayuwa da shi ba, zai zama an bar shi a baya. To me mafita da zai zama mutum ya amfani da shi yadda ya kamata? Abu na farko shine, in dai mutum yana so ya cimma nasara kuma ya ci gajiyar waɗannan damammaki duka da muka lissafa, shine mutum ya aiki da manufa. Ma'ana, daga sanda mutum zai shiga waɗannan kafafai duka, Facebook ne, YouTube ne, TikTok ne, ya san da cewa shin me na shigo yi, me zan yi a wannan dandali, sannan me zan amfana. In ya zama kawai kara zuba kake yi, gaskiya to an baka a baya, yawa rakiya kake wasu. Ya zama wajibi ya zama akwai manufa. Wannan yana da mahimmanci, mutum ya san me zai yi kuma me zai amfana da shi. Na biyu, akwai buƙatar samar da daidaito ko kuma tsari na lokacin amfani da shi. Misali, yana da kyau mutum ya waga cewa akwai lokacin da yake yin karatu, ko lokacin aikinsa, ko lokacin ma da yake ibada, ko lokacin da lokacin iyali ne, da kuma shi lokacin amfani da kafafen sada zumunta. Ba wai koyaushe mutum ya dagula yawa, ya zama yana da tsarin lokacin da akwai lokacin da yake samun hutu, saboda in mutum baya samun wannan hutu ko wani abi, wata ran ma zai yanke jiki ya faɗi. Ka gani ma dai na taɓa yanke jiki na faɗi a gidan nan.
Da kake yin shawara ta ba?
Da ba na faɗa ko?
A ni na ba shawara, na ce masa Sharfaɗi aiki yake ba dare ba rana. Na kiransa na ce, "Sharfaɗi, kake kwanciya kana bacci," sai ya ki. Yana jin ko inji ne ba mutum ba. Sai aka ce ma an kai Sharfaɗi ranga-ranga asibiti. Na ce
Wato da aisan nan jikinsa sai da suka yi laushi.
Yawwa, ya ji jiki ko? To da ya ji a jikinsa yana ganin ya canza. Kuma gashi yana ba da shawara.
Yana ba da shawara shi ma.
Idan mutum bai tsara kansa wannan lokacin ba, ya waga cewa akwai lokutan da zai zama yana amfani da su, akwai lokacin da zai huta, gaskiya zai zama zai cutar da lafiyarsa. Sannan ayyukan nasa ma ba su tafi daidai ba, saboda shi wannan rashin hutun yana haifar da rashin tsari. Kwakwalwa kuma ba ta samu damar yin aiki yadda ya kamata ba. Saboda haka idan mutum ya inganta wannan, zai taimaka masa wajen sai ga cikin ƙanan lokaci kuma ya iya yin abubuwa masu yawa. Sannan mutum ya zaɓi shafukan da zai riƙa bi, shi ma wannan yana da muhimmanci. Maimakon kawai mutum ya duba mai bi sai abin da ya gani, kaga kenan wasu ne suke zaɓa masa. Misali, yanzu idan ina da Oga Tijjani a Facebook ɗina, sai je ga kalli wani abu, to za a nuna mun wancan ma, sai ya kalla, za a nuna mun. To kai akan kanka ka duba, maimakon sai wanda mutane suka yi, kai akan kanka, ni yanzu na shiga saboda ina so in koyi AI, wani shafuka nake bi da suke koyar da AI? Sai ya zama su kake bi. Wayannan shafukan akwai tsari ma da suka samar da shi yanzu, kamar Facebook sun baka dama za ka yi selecting wasu mutane da kake son su fi nuna maka abubuwansu. Sai ka zaɓi shafukan da kake da interest, wanda suke koyar da abin da kake da shi ka fi buƙata, sai ka zaɓe su. Ba riƙe adadin ba, amma dai zai kai 20 ne adadin da aka iya zaɓa. In ka zaɓe su, abin da suke nufi, duk sanda suke abu shi za su ɗauko ma shi saman ka gani. To wata zai zama kawo Facebook kan ka gama ganin wa'annan abin da suka wallafa ma shafukan, in suna aiki koyaushe, ba za ka ga sauran post da mutane suke yi ba. Wannan za ka yi ta gani in ka shiga. Sai ya zama duk wani tarkace ma kai baka san ma da shi ba, sai dai in wani ne kai kullum wannan line da kake bi shi kamar kai wani filter.
Maimakon ci barkate.
Yawa, kamar kai filter kenan na abin da kake so ka kalla. To wannan ma yana da muhimmanci, ba kawai kai ta bin shafi ba. Za ga wani malamai yake bi, wani kuma yana bin masana a wasu ɓangaren, wani yana bin kafin labarai masu inganci, ko waɗanda suke koyar da sana'a, ko waɗanda suke koyar da technology. Kamar abin da na faɗa a satin farko, shi dama kafin sai kan yi la'akari da abin da ka kalla yanzu, sai su nuna maka makamancin sa anjima. Yanzu akwai, ina ga kwanan na ga wasu na sa a TikTok suna tsokana, wai sun zo ga musulmin TikTok. Abin da suke nufi, irin TikTok ne aka buɗe amma malamai ake bi suna waje. Da hakan aka shiga, sai malam wani, kana da danna sai ga malam wani, saboda sun gane wannan TikTok abin da ake kalla da shi kenan. Saboda haka su suke ta nuna maka irin wannan. Su wannan ma yana da muhimmanci mutum ya zaɓa. Sannan akwai ƙwarewa, ma'ana ba kawai kana karuwa da bayani ko ana wayar da kanka, ka samu wanda suke koyar da wani abu da za ka sa a gaba, ka samu ka koyi wani abu, saboda akwai sabbin dabaru yanzu. Ko da walla kake, in ka nemi shafukan waɗanda suke yin walla, za ka iya ganin akwai wasu na koyar da dabarun, sabbin dabaru da sana'a ta zo da shi a yanzu za ka koya. To ya zama akwai wani abu da ka yi karuwa a aikin ka na yau da kullum sakamakon wannan kafafen. In ka kalli kamar da misali na baya cewa satin da ya wuce, mutum zai iya koyan irin su video editing ɗin nan, graphic design, yin rubutu ma da sauran zanen da ka duka sana'o'i nan da yawa da an koyar da su. To yanzu mutum akwai wani layin da ya ɗauka yake koya, wanda ko da ba social media din, ya koma gefe akwai wata kwarewa da ya samu zai iya cin moriyarta, ya ci gajiyarta. Sannan abin da ya shafi yaɗa labari, ba sai ɗan jarida ba, ko kai da kake amfani da kafafen, Ka tabbatar da labari kafin ka yada. Wannan yana da muhimmanci. In ba ka watan zai ja maka ɗauri, zai ja maka wasu matsaloli. Sannan kima kama wani abu ne. Duk sanda ka an wallafa labari, kafin kai forwarding ko ka tura wani ko kai sharing a shafinka, ka tabbatar da cewa shin waye ya wallafa, shin da aka wallafa labarin in ka karanta ka ji sun faɗi waye faɗa. Kar ka ga kawai dan jarida ce an saka abu kai maza ka yada. Ka duba gani labarin an faɗi da yan jarida ba wahayi ake masa ba. Da abin da yan jarida suke kawowa za ga sun ce wane ne ya faɗa a sanarwa ko kuma wane ne ya bayyana mana haka. To ka duba gani wannan abin an kawo wannan, kar ka saurin yaɗa abin da zaka zo ka ji kunya. Kuma shin ka bayyana labarin tana da inganci? Mutum ya kula, saboda akwai wanda suke buɗe shafuka da sunan ka bayyana labarai na bogi. Dole mutum ya zaɓi shafin da zai bi. To rashin zaɓin wannan shi sa mutum kullum sai a ta buɗe shi labarin ƙarya, sai na bin shafukan da suke da labarin ƙarya, da an saka abu sai su ɗauka. Mutum ya kula da bayanansa na sirri, kamar abin da ya shafi password ɗinsa ko lambobin ATM ɗinsa da sauran bayananka na banki ko wasu takardunka masu amfani. Kar ka je ka dinga ɗauka ta social media. Za ga mutum yanzu ya ɗauki wani ma ID card ɗinsa ya je ya posting irin wannan shirman abubuwan.
Akwai matsala kenan.
Da za su yi baka wani yi amfani da shi je maka sai ba yi maka wani abu. To mutum ya kula da wannan, yana da muhimmanci, bayananka da sirri ko password ɗinka ko wani abu. Sannan mutum ya kula da abin da ake cewa tsoma biyar ko ka ɗibi goma. Yawan wani abubuwan da ake haɗawa da sunan kai taka tsantsan, an turo maka cewa gashi dala kaza za ka samu. To mutum ya taka tsantsan, ko a turo maka wani link a ce sako ne ma daga Facebook ko daga WhatsApp, in aka yi abu kaza, ko a ce ma ai za su baka dala kaza, ko ga wani abu na data, ko za ka samu kuɗi kaza. Duk wannan abin sai mutum ya guje shi. Ko a ce ga wani dama ta aiki, duk kai baka sani ba, kai ga ƙarshe a zo a yashe ka. Ko kuma yanzu da ake fama da a WhatsApp, a kira ka a ce a kai ne ba kai ne ba na Freedom, to ai za a yi taron yan jarida, za a saka abu gashi nan an turo ma code, sai ka ji an ƙwace maka account. To duk wannan sai mutum ya kula, kar zalamin mutum ta kai shi ga rubtawa. Kawai sai a kira ka a ce wai za a yi, kai ka san ta yamma za a ciki haka wannan, sai ka ɗauka ce haka ne, ko kuma kana cikin group kaza a wasu a ce ka ciko kaza. Duk sai mutum ya kula da wannan, yana so a yi mai ake cewa a yi dan wasa lafiya, dan kallo lafiya. Sannan mutum ya guji kwaikwayon rayuwar wasu a wayannan kafafen. Abin nufi, wannan social media ta haɗa mu da yan gayu da mu yan koko, da masu kuɗi da talakawa. Saboda haka maybe da idan duk unguwan ba mu da ba wasu masu ƙarfin kuɗi can bane, ya mu ne talaka muke rayuwa muke ba wani ƙarya tsakaninmu ne. To yanzu social media ta haifar cewa akwai tsari na ta haɗa kowa da kowa. Wani yana san da kuɗinsa da komai, yana sharafinsa, sai ka dinga ganin sai yana burge kai, kashe ma zuciya, ka ki mai da hankali akan sana'a, kana ke da mafarkin kai ma wannan za ta fashe, za ta zo. Ƙarshe kuma bata fashe ba, kai ta fashe da kai. Tunda in irin wannan abun kasa a ranka sa ga mutum ba zai samu ci gaba ba, ba inda zai je a rayuwa. To gaskiya dole sai ka bar wannan kyale-kyalen da kake ganin yana burge ka, tunda har ta kai wasu ma packaging suke, ƙarya suke yi su ma, ba haka rayuwar su take ba, amma saboda wai daga capacity ne. Mutum zai je yau zai je ya aro ko mota, kaya da sauransu, ya nuna dai wani abu na ƙarya da rayuwarsa a zahiri ba haka take ba. Yau to mutum ya guji sai ya je wannan rayuwa. Da yawan akwai waɗanda ake ganin su a social media ana ɗauka cewa da gaske ai wasu fitattu ne, amma ga su a rayuwarsu ta zahiri kuma abin tausayi ne. Akwai wanda kuma suna nan da dukiyar da komai da damar, amma saboda ba sa nunawa ba wanda ya kai ga wannan. To ka tsaya akan inda Allah ya ajiye ka, kai kanka, ka gina rayuwarka ta gaskiya da gaskiya, kar ka zo ka gina harkar ƙarya, domin ba ta dore maka ban ka zo kai wannan. Sannan kan mutum ya dogara da wannan likes da ake samu ko yawan mabiya da suke gudan mutum. Za ga wani da yawan mabiya ko yawan biya da yake samu, shikenan sai ga ya samu dama baya shi. So wannan shi ma ƙarshe kai ka za su baka. Bari in baka misali da yadda mabiya suke zuga kana ta faɗin maganganu, daga da ka taɓa wani aka kama ka da su dai a da yan comment ɗin na tashi maka baka da kirki yawa.
Tashi ma
To kakka yadda ka sa a ranka cewa wai zaka burge dama mutane ko abu nan da kakka wannan su gude ka, ka tsaya akan abin da ka gamsu da shi, kakka zaki da yawa. Musamman wannan ma zan iya bitar da shi ga waɗanda suke kare muradai ko manufofin wasu a social media, musamman 'yan siyasa, da za ga akan ƙaramin abu wani ya ɗauko ya yi wani zagin tsaman nama, sai kuma an kama mutum. Mafi girman abin da za mu yi masa shine mu zo muna cewa free na free ne, amma dai ɗan uwansa su suke ji a jikinsu, ba shi ba. Shi ba su waɗanda yake kare maganar nasu ba, kaɗan ne ake samu. Yau wasu ma dai duk muna gani an zo ƙarshe da take karewa, mutum zai ɓata rayuwarsa yana ta kare wasu, amma an tashi ta same shi ko larura ko wani abu, duk guje masa ake. To mutum kai ya gudu da wannan abin, ko yadda abin da yan comment suke zuga haka, mutum ya gudu da wannan. Sannan hanyoyin da ake samun kuɗi ta social media din Daga nan mun faɗa akwai damammaki, ka dage ya zama na halal kake nema, ka yi abin da ya shafi yake halak yake haram ko abin da yake da shubha. Mun san akwai wanda suke iya neman kuɗin suna samu amma ta haramta hanya, duka wanda yake yaɗa batsa na bashi kuɗi ko wani abu makamancin haka, ko kuma wanda yake damfarar mutane da sunan kasuwanci ko irin wannan. Kaga duk wannan kamar yadda kake kaka ɗauka cewa kayi wai ka sha, mukaddara ma anan da ka tsallake ba a kama ka ba, akwai lahira. To wannan tana ma anan din muna kallo ana yawan kamawa. Akwai wanda suke amfani da sunan mata a matsayin budurwa suna damfarar mutane, duk an sha, jami'an tsaro sun sha kamawa. To duka wannan gaskiyar magana sai mutum ya dage. Yadda kake ganin Allah yana iya ganin ka duk inda kake, ba wai ana nufin sai a rayuwarka ta zahiri ne Allah yake bibiya ba, a bibiya ka a rayuwarka ta social media ba. Duk abin da kai ba wani abu da zai boyewa Allah. Ka yanzu da zaka zagi shugaban kasa, ka san maybe ba za ka yi awa 24 ba za a kamo ka. To dai dan adam zai iya yin wannan, ina ga Allah? To mutum ya auna akan kansa, kai ya je abin da zai zo ya kasa kare kansa. Da haka da abin da zai nema, hanyoyin nan ga sanan da dama, kuma kuɗin nan ana samu, ka nemi talak. Sannan ga ƙananan yara, musamman waɗanda shekarunsu ba su kai 18 ba, da ma wanda suka kai ɗin, iyaye su sa ido. Abin da ake nufi, ya kamata iyaye su dinga bibiyar me 'ya'yan suke a social media. Na sani cewa 'ya'ya sun fi iyaye ilimin social media, amma ta hanyar hira da su, ja a jiki, zaka fahimci suwa suke yawa, suwa suke bi. Wannan yana da muhimmanci. Sannan su ma iyayen su dage su nemi ilimin social media ɗin nan, yana da muhimmanci. Abu na gaba, na san yanzu an fara samun wasu makarantun suna koyar da waɗannan abubuwan na social media ne yawa a zahiri ma a makarantu. So inda an samu dama da hukumomi da ya kamata a faɗaɗa, ya zama tun daga tasowa ana koyar da su hanyar da ya dace a yi da shi na daidai. Wannan zai rage aikata kurakurai. Gwamnatoci su ma Allah ya bada iko su ƙara zuba jari akan harkar wannan, suka samar da wasu damammakin, abin zai haɓasa. Sannan kafafen yaɗa labarai da masu ƙarfin faɗa a ji su ƙara dagewa da irin wannan shirin wajen wayar da kai, domin wannan ne yau da gobe zai rage abubuwan. Kullum ana wayar da kai akan tantance labari, cyber security din, tsaro da kariya a intanet din, sana'o'in da ake yi, amfanin iya yawan wayar da kai da ake yi zai ƙara taimakawa mutane da yawa su amfana. Matasa su tana da cewa ita wannan social media din hanya ce da mutum zai gina kansa, ba wai kawai ya zo ya yi kawai shirman da ba zai amfane shi ba, ko kuma sai ya amfanin yanzu. Abin da zan kara a nan shine, idan mutanen mu suka tuna a social media ɗin nan, ko yanzu aka ce daga 2023 zuwa yanzu ka lissafa, za ka tuno irin wanda sun yi tashi amma kuma yanzu an manta da su. Saboda me? Ba wasu manufa suka gina ba, da kawai yayi akai sun wuce. Yanzu ina Umar Bush? To suna nan da yawa sun yi, saboda babu wani abu, kawai abu ne ya zo ko an yi dariya shikenan ya wuce, ba wani abu suke samarwa da zai iya riƙe su ba, wata kwarewa ce suke nuna za ta daga abin su. Wato ya kamata mutum wannan manufa mutum ya gina ta, ya san me zai amfani, me zai dinga samarwa.
To, mai sauraro, kaji Bashir Sharfaɗi a matsayinsa na ita wato kwararre a shi ita wannan harka ta social media. Tunda muka faro da shi ya yi mana bayanin amfaninta da illolinta, to kuma yanzu gashi ya faɗa mana wato wasu daga cikin hanyoyi da za a bi domin a fita daga cikin illolin nata. Mai sauraro, ga mu gare ka, kai ma idan kana da taka gudunmuwar da za ka bayar a kan illoli, wato ko kuma wato hanyoyin da za a fitar ga illoli na social media, ko kuma sharhi ko tambaya akan abubuwan da muka tattauna tun daga farko zuwa yau, zuwa wannan lokaci da muke magana, za ka iya fitowa ka yi magana, ka yi tambayar taka, ko ka yi sharhi, ko kuma ka yi bayani, ko kuma a'a ka faɗa mana mafita daga cikin wannan illoli na social media wanda suka yi mana da baibayi, suka yi tarnaƙi, suna nema kuma su sa mana sasari, su kai mu ƙasa a tarbiyyar yara, 'ya'yanmu maza da mata. Tijani?
Baba, ana mu fara bada dama. Waya kan layi. Na.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Tijjani, barkan ku da yamma da kai da Baba Ado.
To, barkan ki da shigowa. Wace ce kan layi?
Alhamdulillah, Hajiya Umma da kan gwari da zaki.
To, Hajiya Umma, wata na rije zaki.
To, na ji wannan tun da aka fara ko na ta bibiye da ku. To, gaskiya dama ni da hankali za a yi mana gaskiya a game da mu iyaye.
Mafi yawanci za ka ga yarinya kamar ma mace ko namiji haka za a ɗauki waya mutum sai ya shiga ɗaka ya shagala. Baka san uwar da yake aikata da ita ba. To mafi yawanci kamar mu da ta wannan ka gani. Mafi yawanci haka sassoɗin nan ba sunan da muka yi ba gaskiya dai ka. To kaga don muna da irin wani a rinƙa sa matasan da suke da ɗan wayo a cikin da suka san haka abin suna bibiyar wannan yaran. Saboda abubuwan illarsa ya fi alfanunsa yawa idan mutum ya bi hanyar ɓarna. Kuma mutum ya bi hanyar alfanu shi ba za a da alfanu mai daraja kamar da dai ba shi shafa yake sa jero mana bayanai kashi kashi, sai dai Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya fahimta da kuma Allah ya saka muku jin alkhairi ta ci gaba da waye da kan al'umma da yawa, saboda gaskiya aka ci gaba da waye da kan jama'a za a sami alfanu insha Allah ta'ala. Ko wani bai bari ba wani zai bari wallahi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Amin. To muna godiya.
To mun gode Hajiya.
Wannan ta magana musamman wa shiga ɗakin na daɗi.
Yarinya ta ko yaro shiga ɗaki shi kaɗai.
Ana kwantar da iyaye ta wannan
Eh, su a shiga ana baka san me ake ba. To ai kamar yadda Sharfaɗi ya faɗa kenan kan cewa ya kamata iyaye su ma su sami ilimi.
Wa alaikum salam, ga wata nan. Wa alaikum salam. Iyayen ne yau mata. Ayya.
Subhanallah.
Kamar yadda Sharfaɗi yake faɗa
Eh, cewa ya kamata iyaye manya ma su ke sanin ilimin ita social media. Saboda sai kana da ilimin za ka fahimci me yaran suke da ita.
Kwarai kwa.
Amma in ba kama in ka zo sai ta nuna mata ce ga abin da take wani abu take don ba za ka fahimta ba. Kana zuwa ita kaɗar da kai ko ya kaɗar da kai.
Haka ne kan baba.
Yawwa.
Ga wata kan layi. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau Muhammad Umar Gwammaja.
To Muhammad Umar Gwammaja. Gudunma.
Ina yi wa gobe barka da zuwa.
Masha Allah, ga goga nan.
Ina tare da shi yau wajen sati 3 kenan.
Ana bibiya.
Saka da alkhairi, Allah ya kare basira.
Amin amin.
Wani irin kira zai yi wa gwamnati akan sa ido game da social media akan abubuwa da ake sakawa na baɗala da yake bata tarbiyyar yara? Ya kamata ya kira ga gwamnati yadda za a rufe irin waɗannan kafofin da ba za yadda ba za a suka samun dama yara suna ƙasar irin waɗannan abubuwa.
Na.
Allah mai da shi.
Sami mana godiya. Sharfaɗi, ka ji tambayar nan.
To wallahi ka san in ka ce gwamnati mun yi magana a ina jin makon da ya gabata cewa su kafafen nan fa sun ba da dama, makamin yana hannun masu amfani, mu al'umma. Idan yanzu muka ga abin da yake na badala, ni sai na gani maimakon in yi liking ko in shiga in yi comment ma in ce Allah ya kaza, sai in danna in yi musu korafi, sun ba da wannan damar. To idan ni na yi, wancan yayi, wancan yayi, za su sauke. Amma idan maimakon mu yi wannan, wani ma sharing yake, wani kuma korafi yake yana abin nan, to kaga ba sauyi. Kuma da ke akwai wata matsala, yawanci a baki mutane muna kyamar abin, amma kuma a aikace ba kyamar su muke ba, muna so muna kafa gwiwar su.
Gaskiya ne.
Wannan yasa za ga wanda yake fitina baya abin da sai ga yawan mabiyan da zai tara, wanda yake abin arziki ba zai tara ba.
Gaskiya ne.
In dai al'umma ta da gaske take ta kyawun, to makamin yanzu yana hannun ta, ba ma magana gwamnati ba ne ko su kafafen, saboda sun ba da dama. In dai mun gani mai kun ƙara yaɗa ko in je in musu comment ko in yi wani abu, kawai in yi report, sun ba da kuma dama, gashi nan zaka danna ka shiga.
Kaga sai su daƙile daga can.
Yawa, in dai mun yi wannan, a ce yanzu sai ga wanda daga Kano ya daga Katsina ma wani, dole su ɗauki cewa abin yana da muhimmanci sauke. Nan fa ake samun matsala idan wani abu da ya saba da ra'ayin mutane, za ga sun ce a zo a yi ta reporting ɗinsa.
Kwarai kuwa.
To kaga kenan ashe ga wanda ya kamata ya reporting ɗinsa.
To kaga inda Sharfa da ya faɗa gaskiya ne, akwai munafunci a cikin mutane, za su fito suna kuka kaza kaza, to amma in suka buɗe social media gurin da suke kokawa nan za su je su ma su gani. Eh, to kaga babu gaskiya, amma Allah yana ganin kowa.
Gaskiya.
Eh.
Ga wani akan layi. Wa alaikum salam.
Tijjani Baba Sarfaɗi, barkan ku da mace Abakar Sale ka kan layi.
To Abakar Sale.
To Sarfaɗi, kai wata magana satin da ya wuce. Eh, wadda Allah da ya tsare ni, ina jin a shekara ta 2011 ko dai da sha ɓangaren wajen buɗe portal ɗin na ɗaukar aiki, wadda za ka ga cewar an buɗe portal. Domin kira zan yi a ɓangaren nan, an buɗe portal, an ce ga an buɗe za a ɗauki ma'aikata. Bayan ka cike ka yi komai, sai a nemi kuɗi a gunka. A cikin mu uku da muka cike, mutane uku biyu sun tura 45,000 ɗinsu, har yanzu ban san wasu ta turawa ba. Ko kira na a cikin wannan nake kamar magana da kai zan kira ga su yanzu mutane yawanci dole dole sai sun yi karatun ta nutsu, musamman wanda suka ɗan yi karatu suke cikin irin wani abu. Sai sun yi duba. Sai kuma na biyu, shan faɗi shine za ka ga cewar kaman shi ma a 'yan satuttukan nan abin ya shiga zuciya da ina bani mamaki, musamman iyaye mata, 'yan uwa mata, 'yan mata da dai 'yan waƙa.
Za ga cewar ko a shirin Inda Ranka an tura cewar ga mace za ki ga ta haɗu da mutum ba ta sanya ba ta ko ba su gaba da soyayya. Ita a tunanin ta aure ta zai, saboda haka zai buƙaci ta dinga mai ture-ture. Sannan kuma a ƙarshe in ta gama ture-turen sai ka ga cewar ya zo yana cewa zai bayyana a duniya ko na ba haka, yana neman wani abu a gurin su. To kaga anan ma zan yi kira ga su iyaye mata wajen cewa da kiyaye dan Allah dan Annabi. In kika san zaki soyayya, ki tsaya in yi magana ɗaya, biyu, uku, to ya da gidan. Sai magana ta ta ƙarshe, kiran da zan yi nima a mafita shine yawanci za a ga cewar mu matasa yanzu harkar social media mun ba ta ƙarfi fiye da kima. To a nan gurin abin da nake so shine misali kamar harkar tsaro. Harkar tsaro take faruwa shi ma yanzu za a ga cewar an bayyana abu na 'yan ta'adda ko wani abu haka. Maimakon mutum idan ma wani abin zai ya ga mutum ya yi forwarding kamar yadda Sharfaɗi ya faɗa, ya tura a shafinsa ko a wani makamancin haka, ko kuma idan aka ce za a bada wani abu a wannan abin na harkar tsaro, sai ga mutum shi ma ya yi ko wani abu makamancin haka. To shi ma ya kamata a ce idan mutum ba shi da ilimin wannan abu, in ya gani, in zai iya karanta ya karanta, an ba zai iya ba dan Allah ya wuce. Da fatan za ku tashi lafiya.
Masha Allah, ya faɗi abubuwa da dama da ya kamata mutane su kula da su. Kafin yanzu kamar wancan da garin su sun je neman aiki amma ƙarshe su suka ɗauki ma'aikaci. Gashi sun biya shi 40.
Sun biya shi albashi ba? Eh, ko kaga
Ga kuma na tura nan da ya faɗa irin
wannan shashanci ne yanzu.
Satin nan Ma 'yan sandan Kano sun ce sun yi wani kes makamancin akan irin wannan, sun kama wani.
To yanzu saboda Allah, banda shashanci da dabbanci, ya za a yi don kina soyayya da mutum a social media, baki san shi ba, bai san ki ba, ki ɗau tsirecin ki Ki tura masa.
tura masa? Gaskiya.
Eh, kaga ai dabbanci ne wannan.
Gaskiya ka akwai.
Idan ma in kina tunani kin ga aure ne, ai ba zai aure ki ba.
Zai aure ki.
Ya san ke ba mutum ne kirki ba ce.
Gaskiya ka.
Kuma ke ba kya tunanin mutuncinki da cewa nan gaba ke uwa ce zaki haifi 'ya'ya da irin waɗannan abubuwa kike turawa wani irin wani abu da baki sani ba, baki san waye, baki san daga ina yake ba.
Kwarai kwa.
Kuma sai an zo an ce za a tura a amfani da wannan abin ido rena fata ake damfara ki, an mai da ke shike na saniyar tatsa, ko da yaushe sai a ce ki kawo kaza ko za a nuna wannan abu.
Za a nuna wannan abu.
Aga dabbanci ne wannan da rashin tunani dole ne.
Kuma. Kwarai.
Na'am.
Ga wani kan layi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace akan layi?
Ina magana da Huda na Muktar.
To. Na'am, to me gudunmuwa ki?
Barka.
To barka ki da shigowa. Me gudunmuwa ki?
To ana samun tangarɗa.
Gaskiya dai fata alkhairi kaɗai na kira ne muku.
To muna godiya.
To muna godiya.
Muna godiya kima fata alkhairi.
To, eh, amma dai akwai abin da take son ta faɗa kuma ta Ta waske, eh, ta
Ta waske ba.
Ga wani kan layi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Arma Ya'u daga garin Bartun, ƙaramar hukumar Bunkure.
Na'am, to Arma, mu je zuwa, mai gudunmuwa?
To wannan shiri Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Ni shawarar da zan bayar shine gwamnati ta duba ainihin manhaja na firamare da na sakandare. Ya zamanto cewar wannan ilimi na kwamfuta an ɗauke shi da gasken gaske, a samar da kayan aiki cikakku. Ma'ana a faro gini tunda yanzu abin ya riga ya fara lalacewa a tsakanin matasa. Duk 'yan ƙanana ɗin a ɗauko gini tun daga kansu a yau sama. Shawarar da nake kira gwamnati kenan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna godiya.
Kaga wannan shi ma shawara ce mai kyau.
Ba kyau, babbar shawara ce.
Za a faru abu tun daga
Eh, a koya wa yaran tarbiyya, a koya musu ilimin su taso da amfanin ilimin, ba shegantaka ba. Na'am, ilimi mai amfani ba shegantaka ba, ba na shegantaka ba.
Na'am. Ga wani kan layi. Na'am. Wa alaikum salam.
Tijjani da Baba tare da babban bako Bashir ne muku barka da yammaci.
To barka da shigowa.
Alhamdulillah, mai magana da Alhaji Lima, mana kira ne daga Lima da Kumbotso.
Na'am da Alhaji.
Da akwai wasu batutuwa da shi kake kansa babban bako ya magana a kansu a lokacin da wasu daga cikin mu masu amfani da shafukan sada zumunta suke korafi akan gwamnati akan wata doka da za ta yi akan kalamai ko wasu abubuwa da ake wallafawa. Kamar yadda babban bako ya faɗa, mu ne muke da dama da za mu kyamaci wannan abu. Ko wani abokina, saboda yawan comment ɗinsa na banza, shi da kansa yake gaya mu cewa Facebook da suke da gaba ɗaya masu dakatar da shi. Magana ma fa ta banza idan ka faɗa wacce bata dace ba, to fa suna gani fa wato suna dakatar da ke fassara musu cewa wannan abin da kake kai mutum ne wanda yake mai yawan tace zoma ko mai ƙoƙarin tada tarzoma. Wala da gaske yake so suna ƙoƙarin fa su hana shi gaba ɗaya ma ya ringa amfani da shafin nasa. To gaskiya mu muke ba da gudunmawa wasu lokutan
Abubuwa da suke yaɗuwa, wato na ƙarya kuma ko rashin ƙarya. Akwai abubuwa wanda zan so a ce a ɗan yi wa mutane bayani yadda za a ci gaba da gane shafukan, wato ma'ana wanda suke kama da na ƙarya, musamman kafafen jaridu. Za ga cewar kwana-kwanan na akwai da take kansa, wato shafinsa, wato na jaridar Wani na ga yayi amfani irin logon, wataƙila sai ka ga wani yana tunanin wannan shafin yake, amma kuma sai ya kasa bambancewa.
Arewa.
Don sa ce yi wa mutane bayani yadda za su ci gaba da kare kansu daga lura da cewa wannan nagari ne ko wannan ba nagari ba. Da yawanci za ka ga cewa mu da muke lura da cewa nagari ne, yawan followers da kake tunanin ko yawan followers ne yake kawowa ka gane cewa wannan abu nagari ne. To akwai bambancin wasu lokutan za ka ga cewa su kake kansu wanda suka tabbatar da shafin su ba nagari ba ne, suna siyan wato su yawan followers din, wanda idan ka shiga za ka ga cewa kamar da shafin su mai kyau ne ko suna wallafa abubuwa na gari ne. Da yawa ne da akwai gidan jarida na wanda Shigal Hausa, akwai wani su ma suka kwafi irin nasu DC Hausa. To za ka ga cewa ire-iren wannan abubuwan har kullum ƙara yaɗuwa suke, to amma mutanen ba sa kasa tantancewa wane ne nagari ko wane ba nagari. Mu muke ba da gudunmawa, yin comment ɗinmu da muke da yin like ɗin mutum shi ne ke kawo da yaɗuwar abubuwan har suke zuwa ɗin da ma ba a can. Wannan shi ne daga cikin gudunmawa ta Alhaji ma yana tare da.
To da Alhaji, muna godiya.
To, goga, kaji abin da yake cewa.
Wannan abu ne mai kyau. Akwai abubuwan da ya kamata mutane su dinga kula da shi. Na farko dai, wasu yawanci shafukan bogi aka yi samun wasu wurin sunan. Yanzu idan misali akwai BBC Hausa, wani zai iya saka BDC Hausa, ya dan saba, sai ka ɗauka cewa an baka kula da kyau ba za ka gane BBC ba ce yawa, amma an saka B sai aka saka D aka saka.
Komai har
To irin wannan abin yana da muhimmanci mutum ya kula. Hatta a adireshin shafukan zaga ana samun irin wannan matsalar. Sannan wasu shafukan zaga sun samu alamar verifying ta blue da take na cewa sahihi ne. Sannan shi yawan mabiya shi ma abin a duba ne. Idan ka shiga shafukan da suka jima na gaske, su suka fi samun mabiya banda wannan na siyan. Sannan abin da ake in an samu irin wannan, duka shafukan kamar Facebook suna ba da dama za ka yi duba abin da ake cewa page transparency, za ka iya ganin shi wannan shafin yaushe aka buɗe shi, sauye-sauyen suna, sau nawa aka canza mai suna, duk za su baka wannan bayanin, wanda wannan zai taimaka gane cewa an shi ne wani ne suka canza suna, da za ka iya ganewa. Sannan kai nazarin abin da ake wallafa a shafin, za ka iya ganin wannan abubuwan da suke wallafa ma ya saba rubutun ma. Za ga yawanci wanda suke satar fasaha nan, za ga akwai kurakurai masu tarin yawa da baya da za a gidan jarida na gaske su yi. Ka dinga ganin yanayin abin da suke sa, za ka fahimci wannan. Sannan akwai bayanan da yake kan kowane shafi. Sannan akwai shafukan da za ka suna yawan saka neman kuɗi, to kaga ka san wannan ba na gaskiya ba ne, kuma suna buƙatar ka ba da kuɗi. Sannan in abin da ya shafi bayanai ne na hukuma, ka tabbatar da shafin hukumar ne. Misali akwai shafin rundunar 'yan sanda, sai ka neme shi, gashi za ka shi da baka. Akwai EFCC, akwai ma'aikatar ta yaɗa labarai, duk hukumomin suna shafukan, sai zama su kake bi, ba wanda suke na bogi ba. Sannan a kula da alƙawarin wannan ɗazu ne magana, mutum ya ce ka zuba 5,000 ka samu kaza, yawanci irin wannan abin suke. Ingancin ma harshen da ake rubutun yana da muhimmanci. Sannan ka guji danna links in baka san sayyancinsa ba. So za ka iya shiga wani link ɗin, daga nan ka ji an maka hacking. Ba kowane link za ka gani ba sannan Yawwa, wani abin in ba gane ba, ka tambayi wanda suka fi ka ilimi aka kai saurin yadda da waɗannan abubuwa.
Ka danna.
So wannan zai taimaka dai, taka tsantsan banda saurin yadda yana da muhimmanci.
Arewa ku farka kan ayi nisa, muna ta bayani yanzu da Hausa, da an mana tilas za mu yi fansa, cikin mu a duba bai da makusa. Majority mu ne.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa karo na biyu a cikin wannan shiri na Dan Tuwon Gobe, wanda yake zuwa muku daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a, a kan mita 99.5 zangon FM. Muna tattaunawa ne akan wato illoli da amfanu na social media, da kuma wato a makonni 2 da suka wuce muka tattauna waɗannan abubuwa. A wannan karo da muke tattauna, bakonmu Bashir Sharfadi, wanda da shi muka taho tun daga farkon shirin zuwa yanzu, ya faɗa mana dabaru da hanyoyi na fita daga wannan wato illoli na social media, waɗanda akasarin dukkanin abubuwan a hannunmu suke, ba a hannun wani ba, sai dai rashin sani ko kuma ganganci ya sa ba ma amfani da shi. Abubuwan damammakin da suke hannunmu, sai mai ta ƙorafi, muna ta kuka. Mafi yawanci kukan da ake ba na zuci ba ne, bai kai har zuci ba, saboda masu kukan mafi yawanci wasu lokutan su ne masu laifin. Su koka a waje, Su aikata ba daidai ba a ɗaki. Waɗannan su ne abubuwan da muke ganin wato su ne suka sa ita wannan harkar ta social media yaɗuwar baɗalar ta yawa. Masu sauraro da dama sun faɗi iyakacin ra'ayinsu, suna ba da shawarwari da kuma ganin ya kamata a ce an ɗauki damar an yi amfani da ita. Akwai wanda ya ba da shawara wadda na ji daɗin ta ƙwarai kan cewa tun da tafiya ta yi tafiya, ita gwamnati ya kamata inda gaske take ta ɗauki wannan harka ta social media tun da ta zo kenan. Kowane al'amari zamani da abin da yake zuwa da shi, tunda wannan zamanin social media ne ya zo, shi ne ya amfani ya danne harkar komai da komai, komai za ka sai da ita. To ya kamata ɗin ya kasance yara ƙanana tun daga firamare ana ɗora su akan wannan harkar ta social media, a nusar da su amfaninta, wannan amfanin ya shiga zuciyarsu ba shegantakar ba, inda za su girma da haka. Kaga an danne wancan amfani, an danne wancan shedanci kenan, saboda shedancin ana ga kan cewa shine ya fi gawurta, shedanin sun fi samun kuɗi saboda shegantaka ta shedanci ta fi fifita a duniya a halin da ake ciki yanzu. Amma in kai shedancin ma wani lokacin sai ka zo in ka girma ya dame ka, saboda in kana yarinta ne kai, to in ka girman aka nuna ma ga 'ya'ya ga jikoki ga abin da kai, kuma wannan kamar rakwad ɗin lahira ne wanda baya kankaruwa, da abin da aka ta sai ka gani. To shi ma wannan suna nan tattare da shi, mutane kuma suna bibiye da su ma sun tara. Lokacin da ka zama wani ko kika zama wance sai su turo, in kuma ba su turo a fiye ba su turo miki su ce to gashi fa za mu shiga duniya, in ga kin zama saniyar tatsa ko ka zama saniyar tatsa kana tara wani.
An yi kidnapping ɗinki daga gida.
Yawa, to saboda haka ya kamata mutane su abin Tijjani da mu gani gare ka sai ka faɗa masu sauraro damar inda za a maimaita wannan shirin kafin mu koma gare su.
To za ku iya sauraron mu kai tsaye haka in Allah kai mu a ranar Litinin kenan da misalin ƙarfe 8 na safiya a tashar Dala FM Kano, a maimacin shirin kenan. Sannan kuma lambar wayar da za a saurare mu kai tsaye ita ce 07034943000 domin jin ra'ayoyinku. Sannan maimacin kada ku manta ƙarfe 8 na safiyar Litinin a tashar Dala FM.
To ina mai sauraro?
To ga mai sauraro.
To bismillah.
Wa alaikum salam. Wa?
Umar Abba Fage.
To Umar Fage muna tare.
To ni tambaya ta guda ɗaya ce, menene ingancin mutum ya ga labari kamar a Facebook ya kofi shi ma ya ɗora a nan shafi? Allah ya jagora, na gode, Umar Abba Fage.
To, Shafaɗi ka gani ko?
Ka gani?
A ban gane me yake nufi ba.
Wai ingancin labari kamar ni in gani daga shafin ka ko shafin Baba sai in ɗauko in yi kwafi kawai sai kai shafi na in sa kai tsaye.
Shi ne na ce amfanin mutum ya duba cewa waye ya saka labarin, yana da inganci, sannan labarin da ya kawo ya kawo tushe.
Ɗauko rubutun ka gaba ɗaya.
Sannan kama duba ka gani, zaka iya zuwa in ya faɗi tushen ka kuma gani tushen sun faɗa ka, sannan ka dinga faɗar daga inda ka ɗauko. Yana da muhimmanci.
Shi ne zai tabbatar da ingancin sa.
Ko da akwai matsala, kaga in ka faɗi akalla akwai ɗan sauƙi, ka faɗi cewa ga inda ka ɗauko, ba kawai ka ɗauki abin mutum ka zo ka yaɓa ba.
Kaga misali tun da gona ta ka shigo, bara in faɗa maka abin wasu daga cikin abubuwan da suke tabbatar da sahihancin labari idan ka karanta shi. Na farko kamar inda Sharfaɗi ya faɗa, daga ina labarin ya fito. To sannan za ka iya fahimtar a ina aka yi, yaushe aka yi.
Ana kai.
To waɗannan abubuwa sai ka abin nan ɗinsu guda kusan uku suna da yawa, amma waɗannan guda uku suna da muhimmanci. A ina aka yi, yaushe aka yi, waye ya yi.
Wani abubuwan guda biyar kenan.
Eh, five
To kaga waɗannan kaza da su ka duba labarin ka ga waɗannan abubuwan babu, to akwai muskila. Kuma ma labari shi yadda wanda ya iya shi, wanda yake rubuta shi, da ka karanta ka san wannan labarin ba sahihi ba ne. Don akwai ai yadda ake rubuta labari, ai harka ce ta sana'a. Wasu sana'ar da wanda ya sani da ya duba ya san cika wannan ba labarin gaskiya ba ne.
Sai kuma in kaga labari ya fiye zaki.
Yawa, eh, ka gani?
Akwai ɗan turji a ciki.
Yawa. To na
Ga wani akan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Tijjani Sharfaɗi da Baba Alhajin Jakara da irin siyan bakwai na jihar Kano.
To Alhajin Jakara, mu je zuwa.
Yau to ni ɓangare biyu zan taɓa. Ɓangare na farko za a ga cewa Sharfaɗi ya yi magana dangane da
Yanayin yadda za a ga ɓata gari sukan yi amfani da irin wannan kafa, to amma kuma maimakon mutum ya yi abin da zai mai da su baya ba su kai ga abin da suke buƙata ba, to kuma sai mutum ya zama tuyan.
Ayya. To yana jin
Kodin da abin ya ƙara shi gaba. To tambaya ta a gare shi, da yawan mutane fa ban san cewa wannan abin da suke yi taimaka irin waɗannan mutane suke ba, tabbas suna buƙatar ƙarin wayar da kai musamman daga ɓangaren irin su Sharfaɗi. Sannan sai gaba ta ƙarshe, maganar iyaye. A matsayinsa na masani na wannan harkoki na ɓangaren social media, me ya kamata iyaye su yi wanda kai tsaye zai zama ya ba da wani gwaggwaɓar gudunmawa wajen daƙile yaransu daga faɗawa wajen miyagun abubuwa da ɓangaren social media? Alhajin Jakara, muna tare da ku.
To Alhajin Jakara, muna godiya.
Gaskiya dama sai ana ta daɗa wannan wayar da kan cewa mutane in sun ga irin wannan abu, maimakon su yaɗa su tsine ko su kaza, ga hanyar da za su bi su danna alamar zaɓi da take jiki, za su iya shigar da korafi. Sannan kuma maganar iyaye, iyaye su ma su shiga social media in su zai zama suna bin iyayen nasu, sun san suna ganin me iyayen suke yi. Tunda in ba ta gaba kaga ba za su san me yake faruwa ba. Idan su kansu ba su fahimci a kafafen suke aiki ba, to ta kuma za su iya
Kamar dai abin da ka faɗa ɗazu kan cewa su ma iyayen su nemi ilimin social media ɗin.
Sosai sosai.
Saboda sai kana da ilimin abu za ka san me ake auka. Eh, idan naka ko yar taka za ta iya in ka zo ta ce la ka ga fa abin da nake. Bayan kuma ta ki farka. Amma ta binne ka.
Ta binne
Eh, amma in kana da ilimin abin za ka iya dubawa. To wannan shine din zamani ya zo a tafi da kai, kar ka bari ya barka
a abin nan. Kuma kamar yadda aka faɗa wannan Sharfaɗi, kusan a iya cewa akwai wani bidiyo kwanan nan da dinga karaɗewa shafukan sada zumunta, wanda kusan 'yan ta'adda suka dinga tafkar wani ɗalibi ɗan makaranta dan Jos nan, kusan zaka ga mutane sai suka dinga yaɗa shi ko dan su samu mabiya ne ko kuma ya ne abin haka, amma za ga abin da to sai suka dinga yaɗa shi.
Haka eh.
Shin irin wayannan kwara a dinga kai ƙara cewa a toshe su, a toshe su ko kuma yaɗa shi?
Gaskiya shi wannan abin da yasa ni ba zan zurfafa akai ba shine akwai rabuwar ma'aikata sabanin fahimta guda biyu, ba akan social media ba, kan abin. Misali, akwai abubuwan da duk kamar kana taimaka yan ta'adda ne, ba wanda zai goyi bayan ka yi su, wanda ke kishin kasa. Amma wannan bayanan nufin shikenan yau an samu incident a garin ku, an kashe wasu, a ce ba za a yi labari ba. Amma yanzu mutum ya je ya yi hira da ɗan ta'adda yana zuga kansa, yana nuna cewa kamar wani gwarzo ne ko wani gwaninta, ai ba daidai ba ne. To kamar irin wannan, kamar bidiyon da Turji yake wani yake kuzuzuta kansa, yake nuna shi ya kai, dan me mutum zai ba da gudunmawa don yaɗa wannan? Ka gane abin da nake nufi? To za ga an samu saɓani, wasu na da fahimtar cewa su in dai an yi ba a yaɗa, wasu na ganin cewa in an yi abin da yake na labari ne ya tabbata shine a yi labari. Amma irin wannan yaɗa yan ta'adda, ni ma fahimta da kenan ban amince da, bana goyon bayan yaɗa wannan abin da zai daɗa ba su kwarin gwiwa cewa suna yin. Kamar yanzu an sha kama mutane, bidiyoyinsu da suke fitarwa, sai a gane cewa ai wane ne, sai su ga ya ɗauki hankali, sai su mai da abin ya zama babban babban su kansu masu garkuwa. Ko wanda cikin masu bincike akan harkar security ɗin da nazari yake ba labari cewa fa lokacin fa da Boko Haram suka kama 'yan matan Chibok, a cikin shugabannin su fa su ba su yarda da sata ɗalibai ba, har sun fara faɗa. Amma da suka ga cewa ana ta magana abu, suka ce a shi wannan ma kasuwa ce mai kyau, sai suka riƙe abin. To ko abin da gaskiya yaɗa shi daɗa ba su dama ne, daɗa ba su ƙwarin gwiwa ne. To wannan ni ma bana goyon baya da. Amma abin da ya shafi an yi a samu wani abu ya faru, incident na labari ne, ba zai an je an yi wa mutum, an kai wa mutane yari, an kashe mutane, a ce kuma ba za a yi labari ba. To gaskiya sai tantance wannan yana wahalar mutane. Sannan na biyu, ba daɗin faɗa, amma da yawa fa akwai mutanen fa, ni akwai wanda ma na gani ya faɗa, ana magana cewa matsalar tsaro a arewa, akwai waɗanda fa social media su ba da matsalar tsaron suke ba, ana samun followers ne in ka fito kai wannan wasu ke kaga ba manufa, ba wai dan neman gyara ba. Ka fito kai sai ga irin wannan kawai trending suke bi, duk abin da suka an karkata to sai sun yi fashin baki. Sun sai ga wani ma da zai gaya kansa gaskiya, kamata ya je nemi ilimin rayuwa ba ya zo ya zama shine yake sharhi yau ko wani ɓangare, kuma yana da ta cewa duk wani abu yana faruwa, wani ƙaramin abu ko wani topic da kai ba ko wani abu da zai shafe ka, sai ga mutum sai da shi ake fashin baki, duk wani abu da yake trending sai ya rasa shi wahayi ake masa kuma yake ɗauka kansa.
To akwai wani abu guda ɗaya babu kusan a iya cewa Sharfaɗi a wajen kamar mutanen mu suna da ƙarancin wayewa, kamar inda ka ce mutum an yi a rahoton ɗinsa kai ƙara a tushe, wasu na ganin kamar wai ko ana kallon sa in kai za a sa sunan ka wane wane ne kai ƙara ko
Ba za a ce musu wane ne ba, babu wannan abu.
Ita harkar jarida wato harka ce ta mutunci, harka ce ta abin akwai abin da muke cewa conflict reporting. To an koyar da mutum kan cewa yadda zai ba da labarai a lokacin haɗari, a lokacin irin waɗannan abubuwa, yadda za ka rubuta labarinka da yadda za ka ba da shi. Duk mai kishin ƙasa, ba a ce kar ka ɗauko irin waɗannan labarai ba, a ka ɗauko su, amma ya za ka rubuta su?
Ka rubuta su yadda ba zai baiwa masu laifi fifiko a kan a harkar ƙasa ba. Misali, kamar da yanzu ɗan da Sharfaɗi yake faɗa, za ka iya an ɗauko kagon wani yaron da ka faɗo, ana ɗauko ana dukansa da makamantansu. To ya kamata in ka ɗauko ɗin ma, in za ka faɗi labarin, ka faɗi, ka fara da abin da zai kushe, da ado da zai karya wa mutane gwiwa su tausaya, ba abin da zai baiwa 'yan ta'addar dama kaga kamar cewa kwarewa abin kirki suke burge To shi harkar labari da jarida sai kana da kwarewa.
suke.
Kwarewar duk abin da ka sani a cikin jarida akwai yadda za ka yi shi. To tun da waɗan kuma yanzu kowa ne ya zama ɗan jarida, kaga kowa abin da ya ga dama zai yi, ba wai babu ƙwararru a cikin harkar. Su kuma ƙwararrun, abin da nake gani, mu ɗin da wasu da kuma malamai da suke koya mana, mun ƙi mu rungumi waɗannan social media kamar inda su Sharfa suka runguma, mu runguma sosai mai ƙarfi a ciki inda za mu danne waɗanda suke da shedancin da baza jita-jita. Mai sauraro, yadda ta kasance kenan. Azima tana cewa lallai sai mu wuce. Muna ganin wannan shine muka kawo ƙarshe. Mutane ya kamata a yi karatun ta nutsu, mu daina koke-koken nan. Sharfaɗi da sauran mutane sun faɗa mana cewa duk laifin namu ne, saboda su masu social media ɗin nan sun ba da dama da duk wani shaidanci da ake a ciki, mu da kanmu za mu iya kashe wannan shaidancin, ba sai gwamnati ba, saboda in muka koka za a rufe, za a ɗau mataki, amma mun ki, sai mu koka kuma mu leƙa. Mai sauraro, yadda ta kasance kenan a wajen Tijani.
Cewa mu kwana lafiya, akwai ɗawamin shirin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 a da lafiya.
Sharfaɗi.
To baba, godiya mai yawa.
To mun gode ƙwarai da gaske da ka samu dama ka halarci wannan abu za su uku, mun ilimantu ƙwarai da gaske. Allah saka, wani lokaci idan dama ta samu za mu sake kira. Yadda muka kawo kare, makon gobe idan Allah kai mu za ku je mu tare da wani shirin. A madadin Azima Asha Ashima ko Ashima Capacity nake cewa sai wani satin. A madadin hukumar gidan Radio Freedom, in wani satin ya zo in Allah ya za ku ji mu da wani sabon shirin na Dan Tuwon Gobe. Assalamu alaikum.
Cikin ma'aduba bai da makusa.